Labarina, Labarina, oh Labarina, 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 Labarina.
Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so ai kuka.
Labarina,
Yayye, ban so ai kuka. Na ce ban so ai kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba. Labari na sarki.
No, don't worry. I will be back next week. But if things go well, in 2 days' time, I think. No, sorry, please. All right, thank you. Ya haƙuri fa na barka kai kaɗai, ina ta waya tun ɗazu.
A ba damuwa. Sai dai na ga yanzu bayan kowane minti sai an kira ka.
Wallahi haka nan nake ta fama da amsa waya at all the time.
To amma da sai mu yi zaman awa 5 da kai mu wayar ka ko motsi ba ta yi ba.
Wannan ai lamba ta ce tana.
Yallaɓai.
Na'am.
Yallaɓai, idan ba damuwa, idan mun isa, ina so a yi min izini in je in ɗauko matata.
Ok, ba damuwa, ai kusan ma mun ƙaraso inda za mu zo.
Ai kaman layin gidan su Maryam ko?
Kwarai, ai a gida ta kwana.
A gida kuma me ya faru?
Kada ka damu, idan mun shiga za ka fahimta. Amma da Allah ka taya ni da addu'a. Allah ya sa Maryam ta karɓi uzurina. Saboda da in rasa Maryam kuma na rasa duk wani abu da na mallaka.
A insha Allah ma za ta karɓa.
Har yanzu shiru ko?
Wallahi ka san dama Nura ne yake da ƙoƙarin neman sa a waya. To kuma shi ma Nuran na neme shi a waya, na ji wayarsa a kashe. Ban san me yake faruwa ba wallahi.
To ina aka yi amaryan?
Ciyaman, ka ga manya-manyan motocin alfarman da su suka ɗauki amarya nan kuwa?
Mu ma mun gansu ai.
Assalamu alaikum. Na gan ku a tare nan. Ana can ana tolodi layin ku. Kai ma na ji ana neman ka.
Kai, kaga Nura ko?
Nura nan ni ma shi nake nema.
To bai so ba nan ma kaga har yanzu.
Ko yana tare da angon ne?
To shi na angon kuma?
Sai Allah. Amma na ji kama an ce amaryan ma a gidansu ta kwana.
Kai ka bari dan Allah.
Wallahi ka san angon mu ɗaya. Da safen nan kafin in fito na ji raɗe raɗin mata, ba abun da ba za ka ji ba. Ka san abun ya shafi biki, abu ko ya kai nisan kilomita 10 ne sai sun jiyo shi.
Ciyaman, abin nan fa na Al'amin akwai abin duba da yawa a ciki.
To me dawo da ita gida? Ko dai gidan nasu za mu je mu jiyo me yake faruwa?
A'a, kaga ba ruwanmu, wannan ba aikinmu ba ne. Domin in ya kira mu muna ciki, in ko bai kira mu ba, ba ruwanmu, domin shi yana da waliyi, ita ma tana da waliyinta. Saboda haka ni shawarar da zan baku, ku tashi mu tafi wurin aikinmu, wannan shi zai fidda mu.
To amma Murtala, ka zo min da rizolin nan ne?
Rangila, akwai rizoli, amma ƙwaya ɗaya ne cak.
Ka san fa dole ne in ban sha rizolin nan ba, ba zan samu wani kuzari sosai a jikina ba.
A yanka gana baka rizoli nan ƙwaya ɗaya nan, wallahi sai ka ban kuɗin mashin ɗin da na biya. 250 na biya kuɗin mashin.
Baka da matsala in dai zan samu Rizoli Cafe, ba don kuma ba saboda nutsuwar da nake ji idan na sha.
Zan baka Rizoli Cafe in dai naka ban kuɗin babur ɗin da na biya.
Ba damuwa, mu je zan
To bismillah.
Zan je tashar tasu in duba shi.
Me zai je a tasha? Na tabbata duk inda yake baya tasha.
Abokin nasa Nura a gabana suka yi waya, amma har yanzu ba ɗuriyan shi.
Malam, ka kwantar da hankalinka. Na tabbata duk inda yake zai dawo. Ni na fi tunanin damuwa ce ta masa yawa ya guje wa mutane. Ka san fa ba wani abin kirki ya tara ba.
Ni ma haka nake tunani, amma kuma menene bai kamata ya buya ba.
Ai haka ake yi, idan kowa ya watse sai ya fito.
To, bari na je waje in gaisa da mutane.
To, a dawo lafiya. Allah ya tsare.
Maryam.
Na Umma.
Har yanzu fa baki ci komai ba.
Ai ba na jin yunwa ne.
Jiya kin ci abinci kafin ki dawo gida?
Ban ci komai ba.
To taso mu je mu ci abinci.
Ni fa Umma, ni ɗakin nan ban san bar shi, kuma ban san haɗa ido da kowa.
Ba kowa a cikin gidan nan, tun na sallama kowa daga ni sai ke. Musa ma da Umar na ce su fita waje su je su yi wasa. Wa ake kiran ki a waya?
Ban sani ba.
To ɗauka ki ji.
Maryam, mijinki ne Al'amin.
Ya dai yallaɓai?
Ta kashe wayan, ba ta son magana da ni.
Amma yallaɓai, ban san ta da fushi haka ba.
Ni kuma ka san wani abu. Idan ta yi hakan ƙara son ta nake yi. Ai ka san gaskiya ba mu kyauta mata ba ne, Lawan. Ko ba haka ba, Faruk?
Gaskiya dai ranka daɗe, dole hankalin ce tashi. Gaskiya.
Nura.
Ranka daɗe.
Za mu shiga gidan tare da kai.
To Allah ya taimake ka, ba damuwa.
Allah ka daina ce mu ranka daɗe. Kira ni da Al'amin. Kana kira na ranka daɗe sai ka ce ba abokinka ba, abokinka ne ni ba.
Ranka daɗe, ai magana gaskiya kwarjini kake min yanzu. Ba zan iya kiranka da Alamin ba. Allah ya taimake ka.
Lawan, na san kana so ka je biko.
Eh, haka dai nake so, yallaɓai.
So ya kamata ka je ɗin, sai Faruk ya raka ka ku je tare. Mu idan muka tashi daga nan za mu kira ku in mun gama. Idan kuma ba ku gama ba ku ma kira Awwal ko kuma Suleiman ya zo ya ɗauke mu. Tunda na san za mu daɗe a nan gida.
Okay.
To yallaɓai, mun gode yallaɓai.
Mu je.
Bismillah.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne?
Allah, gaba na faɗuwa yake yi.
Ya za a yi? Mu shiga kawai da addu'a.
Haba Maryam, me yasa kika kashe waya? Me yasa baki jira mun ji hanzarinsa ba? Al'amin fa har yanzu mijinki ne. Akwai auren shi a kanki, dole ki saurare shi kuma dole ki masa uzuri. Idan ya sake kiran wayan nan ki ɗauka. Ki tashi, ina jiran ki a falo mu ci abinci.
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba.
Ranka daɗe, mu shiga cikin mana ango.
bai Samu guri ba, so taimake niki ban yarda labarina.
So mu shiga, zan biyo ka a baya.
A'a, haba ranka ya daɗe.
Nan fa gidanku ne, tunda gidan surukanka ne. Kai kamata ka fara shiga sai in biyo ka a baya. Me yasa kake wani fargaban shiga ne?
Ba komai.
Yallaɓai, me yasa kake kuka? Na zaci a yanzu ba ka da wani sauran abin da zai saka kuka.
Ai ba zan taɓa iya daina kuka ba, Nura. Rayuwa ta cike take da abubuwa na kuka.
Haba ranka ya daɗe. Duk irin wannan arzikin da Allah ya maka.
Nura, akwai abubuwa da yawa da dukiya ba sa iya tarewa. Ina da tarihin da har abada ba zan daina kuka ba. Kuma hawaye ba zai taɓa ƙauracewa idanuna ba.
Kullum ina gaya miki ki dinga saka ma zuciyanki ruwan sanyi, komai haƙuri ake a rayuwar nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya lau. Al'amin, kai ne?
Ni ne.
Ikon Allah.
Na tare da abokina Nura.
To bismillah ku shige. Ikon Allah.
Salamu alaikum. Ina kuma za ki je?
Ɗaki na zani.
Ki haƙuri ki zauna ki ɗan saurare ni, gurin ki na so.
Kaiwa?
Ni Al'amin.
Kai ba Al'amin ɗina ba ne. Ba kai na aura ba.
Ya naga kun yi cirko-cirko a tsaye?
Fita zan yi.
Ki je ina?
Ɗaki na zani.
Kina da ɗaki ne a gidan nan? Sai dai in ɗakin ki na asali za ki tafi. Zo mu zo.
Ki dakata ki ji labarina, ba dan ni ba, ki tausaya ki ji labarina. Bai daɗi ba, ai da wuya a ji labarina, ba a yi kuka ba.
To kuma gashi dukanku kuka kuke yi. Waye mai laifi kenan a cikinku? Waye zai kuka? Wane ne zai bada haƙuri?
San labari da bata faro ba, a tausaya ma labari.
Ni ne ya kamata in yi kuka, kuma ni ne ya kamata in ba ta haƙuri.
A ji labari, za a ji ban karya ba, juyo.
Saboda na san ban kyauta mata ba. Tabbas dole ne hankalinta zai tashi. Dole ne za ta shiga cikin ruɗani daga lokacin da ta fahimci wasu abubuwa sun bayyana a tattare da ni waɗanda ba ta taɓa tsammani ba.
Da gaske ne rayuwar da muka san ka da ita a baya ba taka ba ce?
Tabbas ba ta bace. Ƙirƙirar ta ne. Ban kuma ƙirƙire ta domin in cutar da kowa ba, sai da in sama wa rayuwata wani abu da ta rasa. A iya fahimtata, a iya tunanina, idan ba hakan nai ba, ba zan taɓa samun rayuwata abin da take so ba. Idan har kuma ba ta samu ba, to tabbas rayuwata za ta kasance cikin haɗari. Imma in mutu ko kuma in rayu ina mai saɓon Ubangiji.
Kai abokinsa ne?
Eh, ni abokinsa ne.
Me ka sani game da shi?
Wallahi ba wani abu da na sani fiye da abin da kuka sani. Ni kaina bayan sanin abin da na sani na shiga tashin hankali irin wanda Maryam take ciki.
To Al'amin, ya zama dole mu san komai game da kai. In har ka gaya mana gaskiya, Maryam tana da zaɓi ta zauna da kai a yadda kake, ko kuma ka sawwaƙe mata in har ba ta yadda da kai a yadda ka sauya yanzu ba.
Umma, don girman Allah ai haƙuri. Idan har na rayu ba tare da Maryam tana kusa da ni ba, to rayuwata tana cikin hatsari. Ni mai nasara.
Mai nasara kuma?
A'a, kaga ni fa ba zan samu daman zuwa ba. Su kaɗai za su taho. Wallahi abubuwan da suke gabana ne ma sun yi yawa. Da ya ka jama na malam. To ai idan na zo, idan Zainab ta zo, tamkar ni ne na zo. Kuma ka san duk abin da ta ce a yi, tamkar ni ne na ce a yi. Duk abin da ta rushe, tamkar ni na rushe shi. Ka daɗe da sanin wannan. Eh, na ji, aje a haka.
Wai kai da wai?
Idan Muhammad Hassan ne yake ta mun tsiya wai wani wai dama na zama mijinta ce amma shi bai sani ba.
Sharrin da ya maka kenan? So mun fasa zuwa bikin gidan nasu, ba za mu zo ba. Ka kira shi ka gaya mai ba za mu zo ba. Sai ya janye wannan maganan da yi.
Bari in kira shi. Na san ina kiran shi cewa zai yi wai duk abin da aka min dole ne sai na gaya miki. Bari in kira shi, bari ki ji. Na san abin da zai ce kenan. Bari ma in sa hands free. Yawwa, Zainab ne ta ce in kira ka, gashi nan tana jin ka, na sa wayan a hands free. Za ta ma magana.
Na ji sharrin da kai, wato na mai da shi mijinta ce ko? To mun fasa zuwa bikin naku, ba za mu zo ba. Sai ka janye wannan maganan da kai.
Ni na faɗi haka? Mijinki shahararren makareci ne.
Abin da zaka ce kenan?
A haka zaka ce? To wannan laifin ma ya fi na baya.
To, me kika ji na ce?
Ba ka ce mijina shahararren makaryaci ba ne?
Ni na faɗi haka?
Ok, musu kake? To mun fasa zuwa bikin, ba za mu zo ba sai ka janye wa'annan maganganun biyu da kai.
To, na janye duk maganganun da na yi na wata 2 ma.
To shi ke.
Ka sai yi magana.
Ina Sultan?
Ana mai wanka.
Amma ke dai muna nan tare da ke ko ba za ki bi su ba ko? A'a, ke ma ɗin wai sai kin tafi? To ina gani a bar mun Sultan.
Ba damuwa, ina fatan dai ka iya safan fasko.
Safan faska ai wannan abu mai sauƙi ne ai. Na iya mana.
To shikenan, ba damuwa.
To je ki ki tabbatar an gama shirya shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jamiliya.
Ga mu nan mun ƙaraso.
Hajiya sun iso kenan.
Eh, da alama.
Al'amin.
Ya akai?
Amma kuma. Amma ba na jin daɗin an ce tafiyar nan da za mu yi ba da kai za mu yi ta.
Ki haƙuri. Babu damuwa ai, dole ce ta sa haka. Amma insha Allah kuna iya gani na wataƙila yau ma ko kuma zuwa gobe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma.
Na'am.
Farkon ƙaraso kenan.
Wallahi ba ma son tafiyan da.
A ina kwana?
Lafiya na gajiya.
An tashi Lafiya?
Lafiya kalau.
Ah, sannu.
Ya cikin gida?
Alhamdulillah.
Sannu.
Ah, sannu. Gaskiya kam gwamnati ku tafi da wurin.
Gaskiya ne.
Da Kaduna da nisa.
Ba sosai ba. Awa 2.5 ne daga Abuja zuwa Kaduna.
Ah.
Awa 2.5 ba nisa kenan.
A ba nisa.
Awa 2.5 ne babu nisa. An banda Muhammadu ma yaro mai hankali ne. Me zai sa na yi tafiyan awa 2.5?
Gaskiya dai kam.
Ai Muhammadu Hassan kan ya deserve. Ko daga nan zuwa China ne ya cancanci aje masa.
Gaskiya.
Yaya ba mu gaisa ba, ina kwana?
Lafiya kalau Nafisa. Ya mai gidan?
Lafiya kalau. Ya ce a gaishe ku ma duk da yara.
Yaya ina kwana?
Lafiya kalau, an tashi lafiya. Sai ba.
To, ta shirya ko Zainab? Kan na waje kuma su zo su jira na gida.
A'a, ta riga ta gama shiri.
A to shi kenan. Ina mai suna na?
Suna ciki tare.
Yaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Yawwa sannu. Angon nawa ne ya sha ado haka? Har kanshi ma nake ji. A'a, ka bule wuri da kanshi. Yaya?
Ina kwana?
Lafiya na gajiya.
Ba gajiya.
Ya yaran?
Lafiya ƙalau sa. Nafisa ina gajiya.
Lafiya anti Ziya, gidan ya yara?
Alhamdulillah.
Ina kwana anti?
Lafiya ƙalau Nusaiba.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau Jamilu sarkin gudu. Yau dai a jama'a hankali.
Kar ki ɓata bakinki. Mutumin da ko a cikin gari kwarara gudu yake yi, bare ya gan shi a daji.
Kai ne kan na shiga uku da maganan gudun nan.
Ba wani haka kake. Yau dai ga mama a motan sai ka ja mu a hankali ma ga ƙarshen gudu.
Amma wai me yasa aka maka shaidan gudu ne haka? Ka rage fa.
Shikenan.
A tafi a hankali da Allah.
Yarinta ce, idan ya yi aure zai daina.
Kai ne kan na gaji da gorin auren nan. Ni kan kina da kanwace in shiga?
To lallai sai ka nuna ka nemo mace daga waje a maka aure.
To shikenan zan nemo. Yanzu da ku zo mu tashi mu tafi saboda kun ce ba kwa so a yi dare kuma ba kwa so a yi gudu.
A kira min Lawan ya zo ya ɗauki sauran kayan.
Lafiya.
Ina fa lafiya. Za ki tafi ki kwana 3 ban ganki ba, sannan ki tambaye ni lafiya. Ai babu lafiya Zainab.
Lokaci zai yi da za ka rasa ni har abada. Idan baka koya wa kanka na kwana 3 ba, idan lokacin yayi ya za ka yi?
Dan Allah kada ki ƙara faɗan irin wannan maganar Zainab.
I'm sorry dear, ba na da in bata maka rai ba.
I know. Babu yadda za abubuwa sai daidai idan har ba kya kusa da ni.
Ni ma babu abin da zai zama daidai a can idan baka can. Ko dai in yi kwana ɗaya in dawo.
Babu matsala. Zan jure. Ai babu daɗi a cikin taho kin baro su a can.
Jamilu. Dan Allah Jamilu ka ba a hankali. Na san ka da gudun tsiya. Jamilu ka ba a hankali.
Ba matsala.
To Allah ya sauke ku lafiya.
Amin sun ma.
Allah ya kai ku lafiya. Mama?
Na'am.
Allah ya kai ku lafiya.
Amin mun gode.
Allah ya tsare. Allah ya tsare hanya.
Amin. To fa Jamilu.
Mama?
Kaga kowa sai ya maka maganan gudun nan da kake yi.
Haka ne mama.
To.
Mama ki ƙyale shi kawai a wajensa na koya.
To shikenan.
Umma.
Na?
Umma Allah ya sauke ku lafiya.
Amin mun gode mai nasara.
Allah ya tsare.
Amin amin mun gode. Amin mun gode.
To Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya tsare.
Labarina, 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 labarina.
Lawan.
Na yallaɓai.
Ba zan jima ba, zan fito mu tafi.
To yallaɓai. Amma yallaɓai, ai na yi tunanin ko za ka ɗan mai da bacci ne.
A ina da bakin da suka shigo tun jiya, a nan garin ma suka kwana. So zan gansu, dole zan fita da wuri.
To yallaɓai. Sai ka fito.
Allah ya sa.
Fito lafiya.
Ki dakata ki ji labarina, ba dan ni ba, ki tausaya ki ji labarina. Bai daɗi ba, ai da wuya a ji labarina. Ba a yi kuka ba, in dai har za a kyamaci labarina. Ba a yi gyara ba, ni na san in ta san labarina. Da ba ta faro ba, a tausaya ma labarina. Ko ba don komai ba, ina ma a ji labari. Za a ji ban karya ba, juyo don ki ji labari. Za ki ga ban laifi ba.
Kaga malam, gidana an tattare kowa da kowa, an taho gidanku, an bar ni ni kaɗai. Sai da suka tafi nake cewa da na sani ma ji nake kamar in bi su mu tafi tare.
To ka kira su a waya mana, ai na san ba su yi nisa ba, ko kuma ka taso an jima.
A'a malam, wallahi ba zan iya tahowa ba. Saboda abubuwan da suke kaina a ofis nan sun yi yawa, su kaga babu dama in tafi in bari, musamman ma kuma baki zan yi nema. Amma fa idan na ji kewar ta min yawa, to kuna iya gani na gobe.
Kana nufin ba za ka iya jure rashin ganin Zainab na tsawon kwana 3 ba kenan?
Kaji, kaji, kaji ka da wani magana. Zainab ita kaɗai ta tafi? Me yasa baka yi maganar ƴaƴana da mahaifiyata ba?
Kai dai faɗi gaskiya.
Kaga, sai an jima, sai an jima malam. Da Allah kashe wayanka. Kashe.
Ga Abubakar ku gai. Ya ma kashe wayan.
Ba damuwa, zan kira shi anjima.
Mama?
Na'am.
Na tambaye ki?
Tambaya ɗaya ko biyu?
Tambaya ɗaya.
Na san ba za ki tsaya ɗayan ba. Ina jin ki.
Me yasa ake kiran abbanmu da mai nasara?
A'a. Wai.
Oh, mai sunan mamanmu akwai tambaya.
Ai da kakanki na raye, shi zai baki wannan labari. Ni ma ban sani ba.
Yanzu ke baki sani ba kenan?
Ban sani ba.
Me yasa baki sani ba?
Ai ni ma ban sani ba, saboda ba ni na naɗa masa suna, raɗa masa suna ba. Tambayan ki ɗaya rage mai amfani, ki gaggauta yin shi.
Tambaya ɗaya ya rage ni. To me yasa ake kiran abbanmu da mai nasara amma umma ta ce kaɗai ba ta kiransa da mai nasara?
A'a, to wannan tambaya umman ki zaki wa.
Kar ki kuskura ki min wannan shirmen tambayan, kin ji ko?
Faɗi mu ji. Da wani sunaye take kiran shi?
Da sunaye kala-kala take kiran shi da shi.
Wallahi in biki rufe min baki ba, Allah zan fasa shi. Kin ji ko? Jamilu, dan Allah sa mana karatun Qur'ani. Kowa ma ya natsu. Idan ana karatun Qur'ani me ake yi?
Ana shiru a kama baki.
To ki natsu ki shiru.
Alhamdulillah.
Kun ga bakinta ba zai taɓa yin shiru ba. Wannan tare daga jin shi taron ƙarya ne.
Kai, ku ƙyale mun mai sunana. Tarin gaske ta yi. Ba za ku amsa mata ba sai ku mata dariya?
To ustazai.
Barka dai, Faruk.
Barka da isowa, sir.
Yauwa, Moses.
Sir, dama but magana ne akan proposal ɗin nan is complete, na gama da komai, shine sai na ce bari ne ma magana.
Ok, ka ba ma Charity ta ajiye mun. Sai gobe zan ganka saboda yau ina da baki.
Ok, sir.
Haka, ka ba ta kawai. MD bai da matsala. Insha Allah zai duba kuma za ku zauna da shi.
Bara na dina ba mata Charity ba saboda ban yarda da Charity ba ne. Na zo na bata na tafi ta je ta caccanja abubuwa daga baya zo ga babu ko kuma za ta iya cillarwa ma ta ce ya faɗi, ba ta san inda ta cillar ba.
Na san Charity ba za ta yi haka ba.
Charity? A yaushe ne ka bi ka san Charity? Yaushe ka bi ka santa? Da za ka ce ka santa? Charity za ta iya aikata duk abin da kake tunanin za ta yi shi ne ba ta yi shi fa. Ba ta ban alkhairi fa. Za ta iya aikata komai Charity kana biyana. Zan bar su a guri na. Gobe a dan Allah ya kai mu sai mu zauna da sa. Oga mutumin kirki ne. Ya sha bani aiki kuma ba taɓa samun matsala a kai ba. Ba kan wannan to ba za a samu matsala ba. Gobe za mu zauna da shi, na tabbata.
Takardun nan sun zama ready? Na ga kamar mutanen ne na gani ko?
Eh, su ma sun zama ready.
Ok.
Bara na shigo maka da su.
Ok.
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, so taimake miki ban yarda.
Hello, dear. Alhamdulillah. Ba wata matsala.
Mini yayi huda.
Eh, su Hajiya duk bacci suke. Eh, mun yi nisa, insha Allah nan da minti 30 za mu isa Kaduna. Insha Allah za su ji. Amin, amin, okay.
Ya kamata in kira Muhammad ya je ya tare su. Muhammad, Muhammad.
Bari in kira Muhammad Hassan ce mai gama Gonin Gora.
Akwai har mun isa Gonin Gora?
Eh, ban da ke da abinki a taya muke garawa ba. Ba da kafa muke tafiya ba.
Inna lillahi. Anya akwai masu sauran numfashi ko a cikin mutane?
Allah na da jariri a cikin su, wayo Allah.
Subhanallah, subhanallah. Kar ciwon ki ya tashi. Subhanallah, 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 kar ciwon. Subhanallah, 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 kar.
Yaya ne? MD yana neman ka ne?
Ah, no, MD ya ce sai gobe za mu zauna, ba da yau ba, yau ba shi da lokaci.
Wai kai, me kake shiryawa ne?
Ka bani labari mana.
Ah, kar ki damu. Idan kina yin sami za ki ji, ba sai na fada ba. Sai dai ki ji a can.
Ai ku matsalar ku kenan. Kanku kaɗai kuka sani. Da wani abu ya faɗa aljihunku, kawai kanku kuka sani. Ba kwa bayarwa balle a taya a yi muku godiya ku a taya ku da addu'a.
Ki daina fatan haka, Charity, ni da ke 5 and 6. Ha.
Hello, sir.
Ki bai wa mutanen nan haƙuri. Zan gan su nan da minti 5.
Okay, sir.
Yes.
Ki dakata ki ji labarina, ba dan ni ba, ki tausaya ki ji labarina. Bai daɗi ba, ai da wuya a ji labarina. Ba a yi kuka ba, in dai har za a kyamaci labarina. Ba a yi gyara ba, ni na san in ta san labarina. Da ba ta faro ba, a tausaya ma labarina. Ko ba don komai ba.
Na ga Jamilu ya kira ni, ba dai ya iso Kaduna ba ne?
A hawa ya isa. Ai ko jirgin ƙasa yake tuƙa, bai kamata a cewar haka sun iso ba.
Kai kana magana kamar baka san waye Jamilu ba. Jamil, Jamil.
Yaya dai?
Ina ta kiransa baya ɗauka waya. Wataƙila ka san akasari mutane idan suna tuƙi ba sa son amsa wayarsu. Ina ganin ba mamaki sai ya isa ne zai kira mu.
Ai shi yasa ni ma daga na ɗau hanya jefa wayata nake a silent. In ya so in na samu waje na tsaya na duba miss call.
To ai dama dokan tuƙi kenan. Kuskure ne ga wanda yake tuƙi yana amsa wayarsa. Ya kamata dama sai ka isa inda ya kamata ka kai sai ka amsa wayarka.
Gaskiya ne.
Oga, anya akwai survival a cikin su kuwa?
Kai, I don't think so. Dakta, yaya?
A cikin su ita kaɗai ta rage mai numfashi, amma kuma ita ma ta cika.
Oh my God. Allah ne kaɗai ya san halin da iyalansu za su shiga. Eh? Mu tattara su mu sa su a mota mu tafi da documents su da duk wani kuɗaɗen su.
Ce kaɗai a cikin wayoyinsa da bata da password.
Okay. Lambar Muhammad Hassan ce ita ce da ƙarshen kira a wannan wayar.
Okay.
Wasa-wasa fa, daga wayewar gari fa zuwa yanzu na kashe 350,000 fa.
Ai haka aure yake da cin kuɗi. Kama gode wa Allah da ya baka abin da za ka kashe din.
Gaskiya ne, alhamdulillah. Wato ana cewa babban wa uba ne, wato kan sai yanzu na gane me ake nufi da haka. Assalamu alaikum, Jamilu.
Sunana ASP Dangora, ina son magana da kai, ina fatan ko kana da lokaci.
Lafiya kuwa?
Na ji iska, ko kana tuƙi ne?
Eh.
To za ka yi parking don Allah? Na kira ka ne don na gaya maka, just park.
Eh, na yi parking ɗin, me faru?
To wani accident ne da ya faru da aka kira mu wurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Accident a ina? A ina?
Mun samu wayoyi guda uku a wurin. Daga cikin wayoyin guda uku, ɗaya ce wadda babu password. Mun duba ne domin kiran na kusa mu gaya masa accident ɗin. Shine muka samu lambar nan taka, ita ce ta ƙarshe wacce aka kira. Wannan ya sa muka kira mu ji domin ko kana da alaƙa da mutanen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata ne huɗu da yara huɗu, sai kuma namiji ɗaya wadda yake tuƙa motar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan Allah, zan iya magana da su?
I'm sorry, amma duk sun mutu.
Kana nufin ba wanda zai iya magana a cikin duka mutane, yallaɓai?
Wai me ke faruwa ne? Lafiya kuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai, zan nemi wata alfarma a gare ka guda ɗaya. Dan Allah ka ƙara kiran kowa ka sanar da shi. Ni na san da zan magana da su, ni sanar da su ta hanyar da za su fahimta. Dan Allah ka gaya mu a daidai ina ne wannan abin ya faru, dan Allah.
Kusa da Gonin Gora ne. Yanzu haka gawakin suna asibitin gwamnati na Gonin Gora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gani na zuwa yallaɓai. Gani na zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai me ke faruwa ne?
Wato abin da yake faruwa shine shi Murtala a matsayinsa na mai kula da wajen siminti ya kulle wajen ya tafi da key ɗin. Kuma sannan wayarsa ba ta shiga, wanda hakan ba daidai ba ne. Kuma ko da wayarsa ta shiga ma.
Ina zuwa da Allah, bari in ɗauki wannan wayar. Ranka ya daɗe. Yayan amarya kuma uban amarya. Ya na ji muryanka haka? Lafiya kuwa? Eh, ni kaɗai ce. Eh? Oh my God! Oh my God! All of them? Oh my God! What a calamity! Oh my God! Oh my God!